Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka, wanda muke gabatar muku da daɗaɗɗen labaru daga shahararrun marubuta. A yau za mu gabatar muku ne da sabon labarinmu mai suna 'Yar Makafi, wanda Nabilan's Love Antin S&S ta rubuta muku shi. Tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. Tuƙi yake cikin nutsuwa da alamar sa yana cikin nishaɗi ne, waƙar Larabawa yake ji yana bi yana gyaɗa kansa da murmushi a kan fuskarsa. Wayarsa ta ɗau tsuwa, kira ne ya shigo sai da ta kusan katsewa kana ya ɗauke ta. Nan take ya sha mur. Fara'ar fuskarsa ta gushe lokaci guda baƙin ciki ya ziyarce shi. Ba ya ƙaunar mu'amalarsa da 'yar nacin nan Lubna. Son shi take tamkar ta haukace, shi kuma ƙinta yake, wulaƙanta ta yake, amma ta ƙi haƙura. Ya ja tsaki tare da ajiye wayar a mazauninta, ta sake kira a karo na biyu ya katse ta, tare da kashe wayar gabaki ɗaya. A daidai roundabout na danjar dangi ya ja ya tsaya da saurinsa. Ganin wasu makafi za su gifta ta gaban motarsa, tare da 'yarsu da ta riƙe musu sanda. Allah ne ya taimaka da bai goge su ba, ya ƙura wa yarinyar ido, fara ce ƙal, gashinta har gadon baya. Ba za ta wuce shekara 19, 18 ba, amma dai ba za ta yi 20 ba, don ma tana da garin jiki. Ta gaban motarsa suka gifta suka je gindin motar da ke gefensa suna bara. Take ya ji zuciyarsa ta tsinke, tausayinsu ya ratsa shi, ga shi dai fes da su amma da alama babu ƙarfi ba tallafi. Yarinyar ta ɗauke masa hankali, jin ta ya har ƙoƙon ransa, kyanta ya fi tafiya da shi tamkar Balarabiya, haka ya fasalta ta. Daidai glass ɗin motarsa suka zo suna barar, ya zuge glass ɗin a hankali. Take Allah ya ba shi sa'a suka haɗa idanu da ita, bai san sanda ya sakar mata murmushi ba. Allah ya tsare, Allah ya kare. Malam, a taimaka mana da sadaka saboda Allah da Annabi. Muryarta ta sukurkutar masa da zuciya don bakinta kawai yake kallo. 1000 ya miƙo mata yana murmushi, da rawar jiki ta karɓa, fuskarta cike da mamaki ta ce, ba ni da canji. Riƙe duka. ‘Yan mata na baki sadakarta saboda Allah da Annabi, kin ji? Da gaggawa ta hau gyaɗa kanta, fuskarta da fara'a, alamun jin daɗi ya ziyarci ranta, ta ce Allah ya karɓa ya biya buƙata. Kafin ya yi magana ta janyo hannun iyayenta da ke gefenta suka yi gaba. Ya bi su da kallon tausayawa, tabbas sai ya taimaka mata ko da ta wata hanyar ne domin zuciyarsa ta kamu. Danja ta yi musu alamar tafiya, haka ya ja motarsa ya gaba yana ayyano yarinyar a ransa domin ya ci alwashin sai ya dawo gare ta ko ta halin ƙaƙa ne. Sai da Dr. Ma'aruf ya jera kwana 3 yana zuwa shataletalen dangi gun danjar nan duk don ya ga wannan 'yar makafin, amma bai ganta ba. Sai hankalinsa ya tashi matuƙa, ga shi bai san wanda zai tambaya ba tunda ba sanin sunanta ya yi ba. A kwanaki ukun nan shi ya san halin da ya kasance domin yanda yake ganin rana haka yake ganin. Fuskarta kawai ke masa gizo, muryarta na masa ɓirari a kunne. A kullum sukuku yake wuni, ko a gida sai da aka gano shi domin mahaifiyarsa gaba ta tasa shi da tambayar me ya faru da shi. Kwana biyu ta ga canji a tare da shi. Domin ba yanzun ya kamata ta sani ba, balle ma ya san halinta farin sani. Mom ɗin nasa tun da ya san halinta, ba ƙaunar mu'amala da talakawa take yi ba, ga shi kuma tana so ya auri ɗiyar ƙanwarta Lubna. Ko a gun aiki ba ya da kuzari, aikin ma gefe yake da shi. Dan dai babba ne babu mai takura masa balle a ba shi query. Abokinsa Dr. Lurwan kawai ya gaya wa matsalarsa, shi ma sai da ya matsa kana ya gaya masa. Ai ko da yake shi ɗin mai damuwa da damuwarsu ne, tuni a kwana na huɗun da bai je ba ya tasa shi a gaba suka je bakin daraja. Cikin sa'a suka hango su daga nesa, Dr. Ma'aruf na hango su ya ji wani sanyi a ransa. Da murnarsa ya nuna wa Dr. Lurwan su da hannu. Da yake a cikin go-slow ake ta ko'ina a cunkushe gun yake da abin hawa. Ga shi ba ta ɓangaren su makafin suke ba. Kusan minti 15 ba a ba su hannu ba, ga shi ya daina hango yarinyar da iyayen nata. Ko da cunkoson ma ya lafa da aka ba su hannu, gefe suka yi fakin suka hau hange-hange ko za su gano su. Amma abin mamaki ko kusa ko alama babu makafin nan da 'yarsu. Ran Dakta ya yi matuƙar ɓaci ya hau tsaki. Dr. Lurwan shi ya kira wani mai saida biskit ya hau tambayarsa makafin nan. Matashin ya ce da su ai yanzun suka tsallaka titi suka tafi. Dr. Lurwan ya ce ko ka san gidan su ƙanina?
Girgiza kansa ya ce, wallahi ban sani ba, don ba su daɗe da fara zuwa ba, baƙi ne. Dr. Ma'aruf ya doki gaban mota yana jan hucin takaici. Lallaɓa shi abokinsa ya yi suka hau mota suka tafi a kan gobe za su dawo. Aminatu yarinya ce mai nutsuwa, kyakkyawar yarinya asali. Kyakkyawar yarinya. Asalin iyayenta 'yan Chadi ne, ba su da kowa a garin Kano. Tun wata rigima da ta kacame suna garin Maiduguri da Allah ya ba su ikon gudowa garin Kano. Ba su koma ba. A lokacin Aminatu na da shekara 5, su biyu rak suka haifa, Aminatu da ƙaninta Abdulrazak. Shi Abdul ƙyanda ce ta kashe shi, yana da shekara 2 ya rasu. Asalin faruwar makantar mahaifan Aminatu shi ne rashin lafiya ta lokaci guda. Abin kamar almara, mahaifinta shi ne ya fara kwanciya ciwo. Da yake yana da shuga kuma shuga na kama ido. Har da makantarsa tun yana gani dishi-dishi har lamarin ya tsaurara, ganinsa ya gushe gaba ɗaya. Ita ko mahaifiyarta Inna Halima ganin nata ya gushe ne, a lokacin tana tsakar gida tana girki, hadari ya taso gari ya yi baƙi ƙirin, wata guguwa ta turnuƙe gari ana ta iska. Tun da wata ƙura ta shigar mata idanu ta ga duhu ya gilma mata, shi kenan fa ta dawo gani dishi-dishi. Wannan shi ne sanadin rashin ganinta. To wannan fa ƙaddarar da ta same su shi ne dalilin da ya sa suke fita yin bara. Amma kafin faruwar hakan mahaifin Aminatu Malam Garba mutum ne mai zuciyar nema. Domin tun dawowarsu Kano yake yin aikin ƙarfi don ganin ya rufa wa kansa asiri. Ya yi sana'ar sai da ice a ƙofar gida, ya yi garuwa, sannan yana kan zuwa kasuwar Singa dako tsautsayi ya same shi. Maƙwabcinsa Malam Ahmad mutumin kirki ne, yana taimaka masa, dama shi ya fara sani zuwansa Kano, kuma ya riƙe shi riƙo na amana tamkar ɗan uwa. Wani zubin ma yakan biya masa hayar gidan da yake duk da shi ma ba wani mai ƙarfi ba ne. Malamin makaranta ne a sakandare ta maza, daga baya ne ma ya zama firinsifal. ‘Yarsa ɗaya budurwa sa'ar Aminatu ce kuma sun ƙulla ƙawance, sunanta Murjanatu. Sai dai halayyarsu ta bambanta, don Murjanatu tana da tsageranci. Sannan tun tana ƙaramarta yarinya ce mai son abin duniya ga ƙaryar tsiya da fi'ili. Yadda take son Aminatu tana mata alkhairi ya sa amincinsu ya yi ƙarfi. Aminatu ta aminta da ita, tare suka yi primary school duk a makarantar gwamnati, amma ita Aminatu tana SS2 ta tsaya da zuwa. Ganin iyayenta sun makance take fita yi musu jagora a kullum domin su samo abin da za su ci a baka. A ranar da Aminatu ta yi gamon katarin haɗuwa da Dr. Ma'aruf ya ba su sadakar 1,000, a ranar ba ƙaramin daɗi ta ji ba, murna fal cikinta. Domin ta gaji da fita yin barar nan don ma dai ba ta da girman kai ne. Murjanatu ta sha zuga ta a kan ta daina fita bara amma ta ƙiya domin ba ta da matacciyar zuciya, ba ta son wataran a goranta mata da tana zuwa kwaɗayi, gara a ce mata tana bara ya fiye mata hakan. Ko a ranar da Dr. Ma'aruf ya ba su 1,000 sai da suka ƙare kana suka fita bara saboda cancana musu ta yi kuɗin suka yi kwana 3 domin suna da garin tuwo da baban Murjanatu yake ɗan yo musu awo. Aminatu ita ce komai na gidan, shara, wanke-wanke da girki da kuma yi wa iyayenta wanki. Aminatu kyakkyawa ce 'yar dima-dima, fara ita ba gajera ba ita ba doguwa ba, tana kama da Larabawan Misira. Gashinta har baya yake, ga ta da dimple tana ƙoƙarin gyarawa don ba ta da ƙazanta. Yana ofis zaune yana faman karkaɗe biro a kan fayil. Ya yi shiru da alama ya zurfafa tunani ne. Wayarsa ce ta katse shi da ruri. Ya firgigit ya duba, yana ganin mai kiran ya yi tsaki tare da ɗagawa. "Hello, me ya faru?" Daga can ɓangaren Lubna ta lumshe idonta tare da jan wani numfashi ta ce, "Yaya, kana ina haka? Please, ina son ganin ka." A karo na biyu ya sake jan tsaki ya ce, "Ki yi min uban me? Lubna, kin san fa ba na son damuwa ko?" Ta ce, "Oh my God, wai yaya Ma'aruf me yasa kake min haka ne don Allah? In ka tsane ni ne ba sai ka faɗa min ba? Wallahi a kanka zan iya shan poison. Dan son ka zai iya cutar da ni in har ba ka aminta da ni ba. Don wallahi ina ji ina gani ba zan iya ganin ka auri wata ba ni ba." Ke, dakata mahaukaciya. Ya faɗa da ƙarfi, ki yi duk abin da za ki yi, ke kika jiyo tunda ke zararriya ce. Ya datse wayar yana huci. Ya miƙe ya haɗa files ɗin da ke tebul ɗin ya fito ya kulle ofis ɗin ya bar asibitin ba tare da lokacin tashinsa ya yi ba. Daga can tsallaken shataletalen round ɗin ya yi fakin ya fito da ƙafarsa guda waje. Yana faman leƙo kansa ko Allah zai sa ya gano ta.
Can kuwa ya hango makafin. Tana tsakiyarsu riƙe da hannunsu ya hango wani ya ba su sadaka, da sauri jikinta na rawa ta karɓa. Wani abu ya ji ya tsaye masa a ransa na tausayinta. Ya fito wani yaro mai fiye wata, da sauri yaron ya iso gurinsa ya miƙa masa ruwan. Dr. Ma'aruf ya girgiza kansa ya ce masa ba siya zan yi ba, taimako na za ka yi. Ka kira min waccan yarinyar da take tare da makafin can. Yaron ya kallo inda take ya ce to. Ya tafi da sauri ya kira masa ita. Dr. Ma'aruf ya ƙura mata ido daga nesa, tabbas a yau za a wuce gurin. Domin zai bayyana mata soyayyarsa sannan zai dakatar da zuwa bakin danjan nan yin bara. Jikin Aminatu ya matuƙar sanyi jin yaron ya nuna mata wanda ke kiranta, take ta fassara wani abu cikin ranta. A dabarance sai ta nemi gindin bishiya ta zaunar da maka. A dabarance sai ta nemi gindin bishiya ta zaunar da makafin iyayen nata, ta ce da su tana zuwa. Ta nufi inda Dr. Ma'aruf yake da takun da cikin nutsuwa. Tafiya take gwanin burgewa tana wani rangaji. Pakistan ne a jikinta, duk da sun sha jiki amma sun mata kyau. Ya ƙura wa surarta idanu yana hamdala ga Allah, tabbas an yi halitta a nan, ya faɗa cikin ransa. Da sallama ta isa gare shi yayin da shi ya zurfafa a tunanin Aminatu. Sai da ta yi masa sallama sau biyu kana hankalinsa ya dawo jikinsa, ya yi murmushi yana kallon ta ya ce, ranki ya daɗe Zinariya, barkanki da isowa. Zinariya kuma? Ta tambayi kanta. Ta yi mamaki da saurinsa hakan zai mata inkiya mai daɗi. Sai ta yi farin cikin hakan har ta dinga ayyanawa a ranta ina ma ya har ta dinga ayyanawa a ranta ina ma dai son ta zai ce yake, ai da kakarta ta yanke saƙa, da burinta ya cika. Ga shi kyakkyawa, ga masu gidan rana wanda kullum take addu'ar Allah ya kawo mata mai naira wanda za ta huta iyayenta su huta da baƙar rayuwa mai ɗauke da baƙin talauci. Har ƙasa ta gaida shi fuskarta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushin yake ya ce ranki ya daɗe, Allah ya sa na kasance da sa'a a kan abin da na zo miki da shi domin abin mai mahimmanci ne. Ta kama baki ta ce to wannan wane abu ne haka? Ya fito sosai daga mota tare da jingina a jikinta ya ce da fatan dai kin shaida ni. Ta girgiza kanta ta ce ko kusa ban ɗau murya ba, ban kuma gane ka ba. Ya jima kana ya ce amma dai ba za ki mance da mutumin da ya ba ki sadakar 1,000 ba kwana 4 da ya wuce ko? Ta yi murmushi da ta tuna tare da ɗaga kanta ta ce na tuna kam, kamar ma kai ko? Ta faɗa tana ƙare masa kallo. Ya gyaɗa kansa ya ce ƙwarai ni ne. Da fatan ban yi laifin gaggawar dawowa gare ki ba domin ba zan ɓoye miki ba na shiga wani hali a kanki. Zuciyata ta azabtu a kanki cikin kwanakin nan. Na takura da tunaninki, da fatan zan samu karɓuwa. Duk da jin hakan ya wa Aminatu daɗi amma sai ta ji wata kunyarsa ta rufe ta kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Don wani kwarjini ya mata kawai sai ta rufe fuskarta da mayafinta. Ya fahimce ta to amma yana son jin ta bakinta, don haka sai ya canza salon akalar hirar da cewa ikon Allah ban karɓu ba kenan. Da har na ga an rufe fuska lallai ki ce na miki tsufa kenan. Ta yi saurin girgiza kanta, a'a wallahi ba haka ba ne, to ya ne? Ai in har ana so na to a buɗe fuska in yi tozali da murmushi mai kyau. Sai ta saki mayafinta tana murmushi amma ta kasa haɗa ido da shi. Ya ji daɗin haka. Dama yana son mace mai kunya, sai shi ma ya hau murmushi ya ce madalla. Na ji daɗin hakan, to yaya sunan zinariyar na gaskiya? Ta ce Aminatu. Nice name, ni kuma sunana Ma'aruf, ni likita ne sannan Aminatu da aure nake son ki, ni ba yaro ba ne. Dan na tafi shekara 40 babu wasa cikin lamarina, da gaske nake yi. Aminatu, kin amince in zo gidanku in gabatar da kaina? Ta gyaɗa kanta, na amince. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.